Sauraro, da fatan an waye gari lafiya. Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku barka da warhaka daga nan sashen Hausa na BBC. A cikin shirin namu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 5:30 kenan agogon GMT da Ghana, za ku ji cewa shugaban Amurka Donald Trump ya yi nuni da yiwuwar samun sauyin gwamnati a Iran. Aƙalla mutum biyar ne suka mutu sana wasu da dama suka jikata sakamakon wani hari da Rasha ta kai kan babban birnin ƙasar Ukraine. A Najeriya, gwamnatin jihar Kaduna ta ce za ta bi haƙƙin wasu matafiya 'yan asalin jihar ta da aka kashe a jihar Filato, yayin da gwamnatin Filaton ta ce an kama mutum 22 daga cikin waɗanda ake zargi da aikata kisan.
Na ga shi gwamnan Plateau, ba za mu bar wannan abin ya tafi a haka ba. Dole ne a ɗauki mataki don ba za a mai da jiha ba ta zama jiha ne na kashe mutane kawai. Cikin gaggawa ya ƙara kirana ya ci mu an kama mutum 22.
A jamhuriyar Nijar, rahotanni na cewa sama da mutane 75 ne suka rasa rayukansu sakamakon hare-haren 'yan bindiga a wasu yankunan jihar Tilaberi, lamarin da ya jefa al'ummar jihar cikin halin fargaba da kunci.
Wannan satin da ya wuce, akwai garin da ana ce Shatmani, nan ma mutane da yawa ne aka kashe. Yanzu ba ma kilga mutum 10, fiye da 10, 20, 30, 40 haka nan. To abin yana ba da tsoro.
Dama kafin mu kai ga waɗannan da ma ƙarin wasu rahotanni, sai na fara karanto labaran duniya. Shugaban Amurka Donald Trump ya yi wasu kalamai da ke nuni da yiwuwar samun sauyin shugabanci a Iran. Shugaban na Amurka ya ce duk da cewa ba daidai ba ne a siyasance a yi amfani da kalmar sauya gwamnati, amma idan har gwamnatin Iran mai ci bata iya abin da ya kira sake maido da martabar Iran ba, to me zai hana a samu sauyi? Kalaman Mr. Trump dai sun ci karo da jami'an gwamnatinsa waɗanda tun bayan harin da Amurka ta kai kan cibiyoyin nukiliyar Iran suke tunana ta cewa Amurka ba ta da muradin tsige shugabannin Iran.
There are 40,000 American troops on bases and warships in the Middle East.
Wakilin BBC ta ce akwai dakaran Amurka guda 40,000 a sansanoni daban-daban da ke yankin Gabas ta Tsakiya, wanda a halin yanzu ke cikin shirin kota kwana yayin da Amurka ke tsammanin martani daga Iran. Ma'aikatar harkokin wajen Amurka dai ta gargaɗi Amurkawa da ke faɗin duniya da su taka tsantsan a duk inda suke. Jakadan Iran a Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce Amurka ta wuce gona da iri da hare-haren da ta kai wa cibiyoyin nukiliyar ƙasarsa. A yan wani taron gaggawa na kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya, Amir Said Iravani ya ce Amurka ta kaddamar da yaƙi ne bisa hujjar da bata da tushe balle madafa, ya kuma yi watsi da zargin cewa Tehran na neman ƙara wato kera makaman nukiliya. Jakadan Isra'ila Danny Danon ya zargi Tehran da yin amfani da tattaunawa kan shirin nukiliyar ta a matsayin dabarar jan kafa, ya kuma kara da cewa rashin ɗaukar mataki na iya haifar da bala'in da ba za a iya kwatanta muninsa ba. Kasuwannin makamashi na duniya sun buɗe a karin farko tun bayan harin da Amurka ta kai wa Iran, inda farashin mai ya kai matakin da ba a gani ba a cikin wata 5. A lokacin da kasuwannin da suka buɗe, farashin ya tashi da kashi 3 a cikin 100, amma duk da haka tashin farashin bai kai matakin da masana ke hasashe ba.
Analysts have predicted Tehran may target US oil sites in the region.
Wakilin BBC ta ce masana sun yi hasashen cewa Tehran za ta iya kai hari kan kadarorin man fetur na Amurka da ke yankin, ko kuma ta rufe mashigin Hormuz, inda ake wucewa da babban kaso na ɗanyen man da ake sayarwa a duniya kowace rana. Sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya kira ga China da ta shawo kan Iran kan kar ta rufe mashigin. China dai ita ce ke siyan akasarin ɗanyen man da Iran ke fitarwa ƙasashen waje. Labarin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Aƙalla mutum biyar ne suka mutu sa'an nan wasu fiye da 10 suka jikkata sakamakon harin da Rasha ta kai a Kiev, babban birnin ƙasar Ukraine da kewaye. 'Yan jarida dai sun ji karan tashin jirage marasa matuƙa a tsakiyar birnin da kuma ƙarar fashewa abubuwa da kuma harbe-harbe. An gudanar da aikin ceto a faɗin birnin. Jami'ai sun ce harin ya haifar da tashin gobara a gidaje tare da lalata wata tashar jirgin ƙasa. Fararen hula dai suna amfani da tashoshin jirgin ƙasa ne da ke ƙarƙashin ƙasa a matsayin wuraren fakewa daga harin bama-baman Rasha. Shugabannin ƙasashen yammacin Afirka da suka halarci wani taro a Najeriya sun ce yankin na fuskantar barazanar ta'addanci da sauyin yanayi da juyin mulkin soja da kuma talauci. Taron ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ta ECOWAS, wanda aka kammala a jiya Lahadi, ya yi wasu gargaɗi masu ɗimbin yawa.
Nigeria's President Bola Tinubu said political instability, illicit arms flow.
Wakilin BBC ta ce shugaban Najeriya Bola Tinubu ya ce rashin tabbacin siyasa wato da kuma safarar makamai ba bisa ka'ida ba da kuma laifukan da suka shafi ƙasashe da dama na nufin lokaci yayi da za a sake gyara tsarin tsaro na haɗin gwiwa a yankin.
Ƙungiyar dai ta fuskanci babban ƙalubale a farkon wannan shekarar bayan da ƙasashen Mali da Burkina Faso da Niger da ke ƙarƙashin mulkin soja a halin yanzu suka fice daga cikinta, inda suka kafa tasu kawancen ƙasashen. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.